Babban abin da muke daɗa gaya wa dai duniya shine Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda aka ayyana cewar shi ya ci zaɓen jihar Kano, ba shi da masoya irin jam'iyyar APC da ta shigar da ƙara, domin tana so ta raba shi da kujera da take ta haram. Bayan an gama shari'a, to da shi da mai gidansa da jagoransa gaba ɗaya su taho su zo su jam'iyyar APC. Mu ba mu san gaba ba, ba mu iya gaba ba, kuma ba mu san ta ba, kuma ba a kanta aka rene mu ba. Yanzu sauran mutanenmu 'yan social media da aka kama na jam'iyyar APC, idan ka ɗauko laifin da suke ikirarin wato an yi, har ma sun ɗauke su, sun kama su, sun kai su prison an kulle su, laifinsu in ka haɗa shi da laifin da su waɗannan kwamishinoni suka yi da sakataren gwamnati, amma har yanzu yana nan akan kujera, shine sakataren gwamnatin jihar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Tsawon lokaci mun so mu zo mu yi wa al'ummar jihar Kano da suka ba mu haɗin kai da goyon baya, wato na samun nasararmu da muka yi a zaɓe da aka yi, sannan kuma da samun nasarar da muka yi a kotu. Muna gode wa Allah, muna kuma gode wa jama'ar jihar Kano gaba ɗaya, daga malamai da 'yan siyasa da magoya baya, da addu'o'i da goyon baya da aka babbayar. Wato ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, shine san abin da ya kawo mu. Sannan kuma mu gaya wa wato wanda aka ayyana ya ci zaɓen jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf, cewar ba shi da masoyi a duk duniya da ya wuce wato jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC ita ce take ƙoƙari ta wato kawar da shi daga abin da aka ayyana na ba nasa, haƙƙin da aka ɗauka aka ba shi na wani ba nasa ba, take ƙoƙari ta raba shi da wannan wato haƙƙin da aka ɗauka aka ba shi na wani. To babu abin da za mu ce a nan gurin shine Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sani cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, duk irin ƙaunar da yake ganin yana mishi, to bai kai jam'iyyar APC ba, domin jam'iyyar APC ita ce ta ɗauki gabarar wato ɗauke shi wanda aka ayyana ya ci gwamnan Kano, ta ɗauke shi daga wannan layi, domin ba shi ne ainihin haƙiƙanin wanda ya ci gwamnan jihar Kano ba a zaɓen da aka yi na shekarar nan da muke ciki ta 2023. Saboda haka muke so mu gaya masa, kamar yadda wato Musa Ilyasu Kwankwaso, likitan siyasar jihar Kano, ya faɗa cewa in Allah ya kai mu bayan an gama shari'a, an gama da Supreme Court, an gama komai, to da shi da mai gidansa da jagoransa gaba ɗaya su taho su zo su jam'iyyar APC. Mu ba mu san gaba ba, ba mu iya gaba ba, kuma ba mu san ta ba, kuma ba a kanta aka rene mu ba. Wannan shine babban kiran da muke yi da shi, cewar jam'iyyar APC ita ce babbar mai ƙaunarsa, domin tana so ta ɗauke shi daga ainihin abin da aka ɗauka aka bashi wanda ba nasa ba.
Amma baka ganin akwai sauran tsalle tunda akwai kotuna har guda biyu a gaba?
Ai alamar wato Juma'a da ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ko shakka babu, duk wannan abubuwan da suke a jihar Kano, kowa ya san magana ce ta ake cewa shure-shure baya hana mutuwa. Yanzu magana ta ƙare, domin duk wani mutum a jihar Kano, ba ma a jihar Kano ba, a faɗin Najeriya gaba ɗaya, sun sani cewar wanda ya ci zaɓen jihar Kano Malam Nasiru Yusuf Gawuna ne. Kuma da yardar Allah kotu ta zo ta yi aiki bakin gwargwado, kuma an samu nasara, kuma insha Allahu ta'ala a Wato wannan kotu da muke ciki ta appeal, shi ma da yardar Allah, in Allah ya yarda za mu samu nasara, kuma in an je Supreme Court ma insha Allahu mu ne da nasara da yardar Allah.
Magana suke ta cewa gwamnatin jam'iyyar ku ta yi shekaru 8 ta mai da jihar Kano baya. Yanzu ne suka so mu farfaɗo da Kana.
Na'am.
Baka ganin za a ce gyara ma suke yi muku?
To, ban ga wani mutum mai cikakken hankali da zai kalli ɓarnar da aka yi wa jihar Kano a sati 2 ko sati 3 da farawarsu, ɓarnar da aka yi wa jihar Kano, a ce wannan ci gaba ba ne. Duk duniya babu inda ake ƙaddara wannan abin a matsayin ci gaba. Saboda haka wato gwamnatin APC da ta shekara 8 a jihar Kano, kowa ya san gina jihar Kano ta yi. Kuma da yardar Allah, kamar yadda wato mai girma Malam Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa a lokacin kamfen cewar idan Allah ya sa ya samu nasara, wato zai zo ya ɗora akan abubuwan alkhairi da Malam Ibrahim Shekarau ya yi. Zai kuma ƙoƙari ya ga ya kauce wa kurakuran da Malam Ibrahim Shekarau ya yi. Sannan kuma ya yi alƙawari cewar zai ɗauki abin da wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya yi na alkhairi, zai ɗora a kai, zai kuma kauce wa kurakuran da ya yi. Sannan zai ɗauki abubuwa na alkhairi da wato mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, kuma zai kauce wa kurakuransa shi ma da ya yi. Domin dukkanin waɗannan mutanen jagororin nan guda uku, babu wanda wato Malam Nasiru Yusuf Gawuna bai aiki da su ba. Kuma a ce mutum ɗaya ko waɗannan mutane tattare da bambancin wato ra'ayyukansu da bambancin gidajensu, kowa in ya zo yana rububi ya ga ya aiki da shi, to ai kai ka san daga nan za ka san cewar wannan mutumin da ake magana a kan shi nagartarsa ta kai nagartar da duk ko ɗan adawa ya san cewar wannan mutumin ba shi da makusa ba, kuma abin da zai iya faɗa a kansa na acca ko na kaico ko na wani abu na wanda ba shi kenan ba. Saboda haka mu a nan gurin babban abin da muke daɗa gaya wa dai duniya shine Injiniya Abba Kabiru Yusuf wanda aka ayyana cewar shi ya ci zaɓen jihar Kano, ba shi da masoya irin jam'iyyar APC da ta shigar da ƙara domin tana so ta raba shi da kujera da take ta haram, wato zuwa abin da yake shine na daidai. Domin ni in ni ne shi ma babu dalilin da ya sa mu je mu yi appeal, domin gata ake masa. Duk da dai mun san akwai wanda suke daɗa ingiza shi daga gefe guda, amma mun san in akan kansa ne shi zai iya cewa ma ya haƙura, domin su sun san abin da suka yi. Magoya baya ne suke ta tsalle suna ta dariya, amma su manyan kuka suke yi a cikin zuciyoyinsu. Saboda haka in ma kaga manyan suna dariya, to yaƙi suke yi. Wannan shine abin da yake da akwai, kuma da yardar Allah, in Allah ya so ya da za mu samu nasara a appeal court da Supreme Court da yardar Allah. Kwankwasiya kuma akwai yara da suke ta magana, mu tunda mun san ta, mun san meye a cikinta, su manyan sun san mu su wane ne a tsarin Kwankwasiya. Saboda haka ya saka ba mu cika yawan saurarar su waɗannan yara ba, wanda waɗansu jikokinmu ne ma a cikin tsarin Kwankwasiya ɗin, waɗansu 'ya'yanmu ne, yayyenmu a ciki a yanzu in akwai su, wato ba su wuce mutum biyu ba, in ma an same su. Domin mu ba wai sai da ta fara Kwankwasiyar muka yi a Kwankwasiya ba, tun daga 1999 muke a cikin tsarin, tun ma babu Kwankwasiyar. Saboda haka wato abin da yake ba mu mamaki shine sai ya zamana cewar yanzu yaro ya fara Kwankwasiya shekaran jiya jiyan nan ko ɗazu-ɗazun nan ko jiya jiyan nan, amma mu kawai yau saboda mun ce mu ba da mu za a yi wannan tsarin ba, saboda dama can abin da ya sa muka yi tafiya a cikinta, saboda mun yi tafiya a cikinta ne saboda tunanin cewar guri ne wanda yake mai discipline, kuma guri ne wanda yake mai ɗa'a da tarbiyya. To amma da muka an sauka a layi, muka tsallake, muka ce to mu wannan tsarin ba da mu za a yi ba. Saboda haka duk abubuwan da ake a Kwankwasiya mun san shi, ba abin da ba mu sani ba. Saboda haka duk masu maganar kame-kame da ake yi na mutanenmu yanzu ma ko 'yan midiya da sauran mutane, to ni ina mamaki mutumin da yake a matsayi na kwamishina ya fito ya yi maganganu kusan ka ce na ta'addanci, amma abin da aka iya aka yi kurin shine wai an dakatar da shi daga kujerar kwamishina da sauran SA. So to wannan abin da zai baka mamaki shine yanzu sauran mutanenmu 'yan social media da aka kama na jam'iyyar APC, idan ka ɗauko laifin da suke ikirarin Wato an yi har ma sun ɗauke su, sun kama su, sun kai su prison, an kulle su. Laifinsu in ka haɗa shi da laifin da su waɗannan kwamishinoni suka yi da sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati ya fito ya maganganu wanda duk duniya ba wanda ya isa ya ce waɗannan maganganun da ya yi maganganu ya yi na daidai. Amma har yanzu yana nan akan kujera, shine sakataren gwamnatin jihar Kano. Shi ma wancan ɗin da aka ce an cire shi wai kwamishina, an cire shi ne mun san shirin da aka yi a ƙasa. Ba abin da ba mu sani ba. Saboda haka magana ce kawai ta lokaci, lokaci ya kusa da yardar Allah, insha Allahu nan da watan 12 magana ta ƙare, kafin tsakiyarsa magana ta ƙare. Sun tunan ma mun sallame su da suke maganar Gawuna ya hau kunkuru, ya hau wane ne, ya hau wane ne, babu damuwa, sannu sannu ba ta hana zuwa. Mu abin da muka sani, mutane mu masu amfani da doka, muka yarda da doka kuma muka yarda da cewar akwai doka. Saboda haka doka muke yi, kuma mu in za mu ce za mu tsaya mu amfani da irin fitsara ko rashin kunyar da yaran nan suke yi wato a social media, da ba dan magabatanmu ko manyanmu wanda suke jagorancin tafiyar nan tamu ta siyasa. Misali, duk lokacin da za ka yi magana da Malam Nasiru Yusuf Gawuna, bai yarda da ka zo ka ci mutuncin wani ba, bai yarda da ka zo ka ci mutuncin wani ba. Amma saɓanin can gurin, jagororin ne yake cewa za a je a ɗauko gwamna a ci shi kamar karas. Kaga yanzu dan kaga wani magoyin bayan waɗancan mutanen sun zo sun yi wani abu na rashin mutunci ko na rashin kirki ma haka ringa mamaki, ai ba za ka yi mamaki ba. Amma mu duk waɗannan abubuwan mu ba magana ce ta lokaci, kuma insha Allahu ta'ala kamar inda yake gaya mana ko da wani lokaci, magana ce ta a yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya riƙo da hannayensa, kuma Allah ya sa ya fita kunyar mutanen jihar Kano da Kanawa gaba ɗaya.